Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan shine video namu na 27 a cikin wannan series da muke mai suna Koyi CSS. Kamar yadda na faɗa, insha Allah zan yi bayani akan CSS tun daga farko har zuwa gwargwado abin da ya kamata a ce mutum ya sani a ciki. Idan ba za ku manta ba, video namu na ƙarshe mun yi bayani akan height, yadda za ka rage tsayi na tag naka a cikin HTML using CSS. Yau insha Allah abin da za mu yi bayani cikin wannan video, za mu yi bayani akan border. Border. Idan muka ce border, muna bayani kan abin da ya zagaye wani abu, shine kawai abin da muka nufi, ko kuma zagayen abu shi muke nufi da border. Kuma komai yana da border, whether kana ganin ta ko baka ganin ta, akwai border. So but how do you create the border, yadda mutane za su ga border? Yau shine abin da za mu yi bayani kai insha Allah a cikin wannan video. So let's first create our usual h1. We write Hamad Technologies. So let's save. So let's refresh our page. So now we have our Hamad Technology. So let's go to CSS mu gani. So let's select the h1. So we're going to say h1. So we are going to just say border. So this border da zamu yi yana ɗauka attributes da yawa, yana ɗauka attributes da yawa. I will explain these attributes to you in this video. Duk da na san insha Allah zan yi wani other separate video about this border, but this border yana ɗaukar lots of values a ciki ne, but I will explain these values to you. Duk da na san insha Allah I will do separate video wanda zai zama kamar advance na wannan about ita kanta a border ɗin. But for now, wannan attributes yana ɗaukar values kamar haka. Value na farko yana ɗaukar width na border ɗin, border width. Let me just say border width. Border width, that is kauri na layin da zai zagaye wannan border ɗin naka, yana ɗaukar wannan color. Na biyu, yana ɗaukar border style, style inda kake son border ɗinka ta kasance, yana ɗaukar wannan border style ɗin. Muna da different border style. So for this width, muna yana ɗaukar pixel ne. Muna da 2 pixel, maybe kana iya sa 3 pixel or 4 pixel, whatever pixel you want to put here, kana iya sawa under this. So under this border style we have border styles da yawa waɗanda kake amfani da su. Wannan styles yana da alaƙa da kalan layin da kake so ya fito a border in, ya zagaye border ɗin naka. So muna da styles kamar muna da wannan solid. Okay, let me just put dash so that in bambanta. Muna da solid, muna da dotted, muna da dashed, muna da groove, muna da ridge, muna da inset, muna da kuma outset. So these are the border style da muke da su a cikin CSS. So wannan shine second value da wannan border declaration yake ɗauka. So kun ga kenan na farko zai ɗauki width, kaurin width ɗin. Na biyu zai ɗauki style ɗin da muke so width ɗin ya kasance. So na uku abin da yake ɗauka shine border color. Yana ɗauka color ɗin da muke so Musa. So kuma mun yi bayani kan colors daga, in ba za ku manta ba, in kana so ka sa hex code, in kana so ka yi amfani da RGB, in kana so ka yi amfani da sunan color. So you put any color, name of color da kake so ka yi amfani da. So wannan shine bayan da zan yi kawai a gurguje akan values ɗin da za mu sa a cikin border. So first of all, we start with the kauri na border da muke so. Let's just put, for example, 2 pixel, then you put space, then you put, let's start with solid, then you put let's say blue. So let's save it. So now we say 2 pixel solid style and we need blue color. So let's come here. Za mu ga wannan bayan da muka ya zagaya Hamad Technology. Let me refresh. So you see, kaurin is 2 pixel, style in is solid, sannan kuma mi yes, sai mi kuma, sai kuma color in is blue. So kun ga duka ya fito. So let's increase the pixel. Let's increase the pixel. Let's put 10 pixel, for example. So if I come here, I Refresh, za ku ga cewa kaurin yanzu ya ƙaru. Saboda mi? Saboda mun ƙara kaurin to 10 pixels. So wannan shine. So let's change the, bari mu canza type in, let's put dashed. If you save it now and refresh, za ku ga cewa style in ba wannan solid in ba ne. So let me refresh it. Za ku ga cewa yanzu dash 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 ya fito. Kun gani ko? So wannan another style ne da za ka iya sawa, yana da kyau duka wannan. So I think you can use dash, you can use groove, you can use the rest. Duk abubuwan da na rubuta duka kana amfani da su. Let's use dotted. Kana sa dotted, for example. Let's come and see. You see, this is how dotted is. Kun gani, daga gadi za su zagaye abun nan naka. So that's, you can change any style da kake so siya zai fito maka. So for color muna iya canza, muna iya sa red. Idan muka sa red now muka yi refreshing, za ku ga red yanzu ya zama red color instead of blue da muka sa. So I just this blue ya fi kyau. So just put blue, any color that you want, just put it. So now let me show you something. So now you can reduce, already mu yi bayanin kai da zaka rage width da height, wannan bai da wani matsala. So now if I want to reduce the width, I can just say I need the width to be 50%. Okay, so let me just put it 50%. So as you can see, so if I refresh, so you see we have the 50%. So as for our text, we can just text align. I can say text dash align, then I can say center. I want my text to be at center. So let me just change it to dotted and put dashed. So like this. So let me refresh. You see, rubutunmu is at the middle, sannan kuma border mu kuma ga yadda border. So all this is how you learn CSS, ba wani wahala abu yake da shi ba. So ina jin nan za mu tsaya. I explain everything related to border insha Allah cikin wannan video. Da fatar Allah ka samu dace. Nan za mu tsaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.